Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya, kuma za mu ɗora daga daidai inda muka tsaya ɗin. In ba don Uzaifa da Huraisul Marwas sun kasance jaruman gaske ba, da tuni kadojin sun hallaka su a cikin daƙiƙu kaɗan, saboda wani lokacin ma sai kaga kadojin sun sa jelarsu suna dukansu. Nan da nan kadojin suka fara farfasa jikinsu Uzaifa, sai ga jini na zuba. Cikin ƙanƙanin lokaci kadojin nan suka samu lagonsu Uzaifa suna ƙoƙarin halaka su. A daidai wannan lokaci ne Uzaifa ya tuna cewa ko kaɗan fa bai nemi taimakon Ubangiji ba tunda ya fara wannan gumurzu da waɗannan kadoji. Don haka nan take fara da yin istighfari, yana mai neman gafara Allah. Sannan ya ci gaba da yi wa Allah kirari, yana ambaton sunayensa tsarkaka gami da neman agajinsa cikin gaggawa. Aiko nan take ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi, ya fita burgu daga cikin ƙarƙashin kogin ya taso sama, yana mai cafo aljani Horaisul Marbas da hannu ɗaya tamkar ɗan jinjiri ya ɗauko. Kawai sai ga Horaisul Marbas a bayansa ya kama gudu akan ruwan kogin tamkar akan ƙasa yake, har ma yana taka kadojin. Shi kansa sai da ya cika da tsananin mamaki bisa ganin irin azababban gudun da yake tamkar walƙiya. Nan da na ya ga har ya iso ƙarshen kogin ya fita daga cikinsa, sannan ya juya ya tsaya cak, ya ajiye aljani Horaisul Marwas a ƙasa, ya dubi waɗannan mugayen kadoji da ke cikin kogin waɗanda suka taho gaba ɗayansu zuwa ƙarshen gaɓar kogin, suka tsaya suna kallonsa kawai. Shi ma yana kallonsa irin kallon nan na karta sankar. Shi ko aljani Horaisul Marwas sai ya ji ya kamu da tsananin kunya, tun daga shi ya kasa tsina na komai, kuma in ba don Uzaifa ya ceci rayuwarsa ba da tuni ya halaka. Cikin alamun kunya sun koyar da kansa ƙasa ba tare da ya dubi Uzaifa ba ya ce, ya kai Uzaifa, kai sani cewa daga nan tafiya ta da kai ta ƙare, sai dai ni na dakata, kai kuma ka ci gaba ka wuce zuwa cikin birnin Shimbul. Sa'a da Horaisul Marwas ya zo na zancensa, sai Uzaifa ya dube shi cikin tsananin mamaki ya ce, ya kai ɗan uwana, ina dalilin ka na cewa ba za ka ci gaba da yin wannan tafiya tare da ni ba? Ka sani ko ba komai kana ɗebe min kewa ta kaɗaici, kuma ina samun ƙarin ƙarfin gwiwa idan muna tare. Sai aljani Horaisul Marwas ya ɗago ka ya dubi Uzaifa cikin wani irin yanayi kamar zai fashe da kuka ya ce, a dole ne mu rabu a nan domin ka karya dokoki guda biyu daga cikin guda ukun da na gindaya maka a cikin wannan tafiya ta. Na gargaɗe ka da cewa kada ka taimake ni komai irin halin da na shiga, amma sai gashi ka ceci rayuwata daga sharrin waɗannan kadoji. Abu na biyu, ka hana ni ci gaba da yaƙi da su, alhalin na gargaɗe ka da cewa duk abin da kaga zan yi kada ka hana ni ko kuma ka ce na yi. Da wannan furici nake maka bankwana, sai wata rana idan da rabon mu sake haɗuwa. Ne maka fatan nasara bisa wannan gagarumin aiki da ke gabanka. Ko da gama faɗin hakan sai aljani Horaisul Marwas ya miƙe tsaye durfafa wata hanya daban saɓanin wacce za ta kai shi zuwa inda birnin Shimbul yake. Ya bar Uzaifa a tsaye yana mai bin sa da kallo kawai cikin tsananin mamaki. Uzaifa ya ce a ransa, to shi ko wannan aljani wani iri ne shi? Saboda me zai fushi da ni alhalin na ceci rayuwarsa? Yanzu fa in ba dan Allah ya nufi da cetonsa ba, da tuni ya halaka. Kuma ya miƙe ya ci gaba da tafiya abinsa ba tare da fargaba komai ba. Kuma ya miƙe ya ci gaba da tafiya abinsa ba tare da fargaba komai ba, ga raunuka da yawa a jikinsa. Shin ba tsoron ya sake haɗuwa da wani mugun abin ne ya ƙarasa halaka shi, tunda a galabaice yake? To shin ma mecece hikimarsa ma ta kafa min waɗannan dokoki a cikin tafiyarmu? Ko da gama ayyana haka sai Uzaifa ya ga Horaisul Marwas ya juyo sun haɗa ido, hawa ya zubo a idanunsa. Al'amarin da ya ƙara jefa Uzaifa cikin tsananin mamaki kenan. Ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, to yanzu kuma menene dalilin zubar wannan hawaye a idanun Horaisul Marwas? Kash, ba da ikon sanin amsar wannan tambaya, tun da gashi mun rabu, kuma ga dukkan alamu ba za mu sake saduwa ba tunda mun raba hanya. Ai ko inda hali da na bi shi da gudu na tambaye shi abubuwan da suka shige min duhu a tare da shi da kuma dalilin da ya sa ya tafi ya banni, saboda na karya dokokin da ya gindaya mana. Su kansu dokokin ma da ya gindaya min ina son na san dalilinsu. Kafin Uzaifa ya gama furta wannan batu a cikin zuciyarsa, sai ya nemi aljani Horaisul Marwas sama da ƙasa ya rasa.
Kamar ɗaukewar ruwan sama, wato ya ɓace ɓat. Abin da ya ƙara bashi mamaki kenan, amma da ya tuna cewa ai Huraisul Marwas aljani ne ba mutum bane, sai hankalinsa ya kwanta. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Uzaifa ya ƙarasa ƙarƙashin wata bishiya ya zauna, sannan ya tuɓe rigarsa wacce ta yayyage kuma ta kace-kace da jini sakamakon artabin da suka yi da kadoji a cikin kogi. Ya jifa da ita, sannan ya ɗauko garin magani ya shashafa a kan raunukan waɗanda ke jikinsa, sannan ya ɗauko battar ruwan shansa ya kwankwaɗa. Faruwa hakan ke da wuya sai jingina bayansa a jikin bishiya ya fara gyangyaɗi kafin a jima bacci ya sace shi. Jim kaɗan da faruwa hakan sai aljani Huraisul Marwas ya bayyana tsilim a gabansa. Kawai sai ya karanta wata addu'a ya tofa masa, sannan ya ƙura masa idanu yana mai zub da hawaye ya sake ɓacewa. Ɓacewa Huraisul Marwas ke da wuya sai kamannin Uzaifa suka jirkice gaba ɗaya. Ya zama tsohon mace tukub, ya zama na cewa fatar jikinsa ma duk ta yaƙune, takobinsa kuwa ita ma sai ta rikide ta zama sanda. Sai da Uzaifa ya shafe sa'a guda da rabi a cikin wannan hali yana sharar bacci, bai san abin da ya wakana ba, sannan ya farka daga baccin. Ko da ya buɗe idanunsa ya ga bai ga takobinsa a kusa da shi ba, sai wata tsohuwar sanda, sai ya cika da tsananin mamaki. Abu na biyu da ya firgita shi ya dugunzuma hankalinsa shine ya ga jikinsa a lulluɓe da wani farin babban mayafi, alhalin shi a saninsa babu komai a jikinsa face wando, domin rigarsa ta yayyage ta yi fata-fata da jini. Da kansa ya cire ta ya jefar da ita. Kawai sai Uzaifa ya salati, sannan ya yunkura da nufin ya miƙe tsaye, sai ya ji ya kasa, domin ko kaɗan babu ƙarfi a jikinsa. Aiko yana duban fatar jikinsa sai ga duk ta yaƙune ta zama ta tsoho tukub. Cikin firgici ya shiga shafa fuskarsa da dukkan sauran jikinsa, ya ji ko ina a yaƙune yake. Nan fa Uzaifa ya ruɗe ya faɗa cikin kogin tunani mai zurfi. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine anya kwa kishingiɗar da ya a jikin wannan bishiya ba bacci ya ɗauke shi ba. Wataƙila dogon bacci ya na shekara da shekaru har ya tsufa a wannan waje bai sani ba, domin ikon Allah ya fi ga haka. Gama ayyana hakan ke da wuya sai ya dubi bishiyar da yake shingiɗa a jikinta, ya ga ko kaɗan bata sauya yanayin komai ba. Yadda ya riske ta kafin ya kishingiɗa a jikinta haka take. Nan fa ya tabbatar da cewa bai yi baccin shekaru ba. Uzaifa ya taɓa gashin kansa sai ya ji ai san ba nasa bane, domin yawansa ya ragu ainihin kuma duk ya tsufa, furfura ta masa yawa. Uzaifa ya shiru yana tunani da nazari, daga can sai ya ce, kai ko ma menene ya same na, ya ubangiji na yana sane da ni, bai manta da ni ba. Kawai bari na miƙe na ci gaba da gabatar da abin da ke gabana. Cikin ƙarfin hali ya janyo wannan tsohon sanda da ke kusa da shi ya dogara ta miƙe tsaye. Ya ci gaba da tafiya irin ta tsofaffi yana dogara sandar da ƙyar har ya shafe sa'a guda da rabi. Shi dai Uzaifa tafiya yake kawai, amma zuciyarsa cike take da wasu wasi da tunani iri-iri. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, wai shin anya kuwa ni ne da kaina kuwa? A sani na akwai raunuka a jikina waɗanda na same su sakamakon fafata da muka yi da kadoji a cikin kogin nan, amma yanzu gashi babu ko ɗaya a jikina. Bai gushe ba yana wannan tunani sai kawai ya hangi birnin Shimbul a gabansa. Ga dakarun yaƙi sama da mutum 40,000 a tsaye a ƙofar garin, riƙe da muggan makaman yaƙi, wasu a ƙasa, waɗansu kuma bisa dawakai. Tun daga nesa da waɗannan dakaru suka hango tsohuwar mace a tafe ta tunkaro su, sai duk suka zare makamansu. Kusan mutum 50 ne suka zaburi dawakansu suka rugo zuwa inda Uzaifa yake, suka yi masa ƙawanya. Shi ko sai tsaya cak yana kallon su ɗaya bayan ɗaya cikin alamun razana. Wani daga cikin dakarun ya daka masa tsawa ya ce, ya ke wannan tsohuwa, mutum ce ke ko aljana? Ya aka kika fito daga cikin daji ke kaɗai har kika iso nan? Maza na umarce ki da ki gaggauta bani amsar waɗannan tambayoyi. Idan amsar ki ta gamsar da ni kin tsira, idan ku ban gamsu ba yanzu nan za mu gididdiba ki da makamanmu, domin babu mamaki kina daga cikin abokan gabanmu. Sihiri kika yi kika batar da kamanninki. Sa'ad da badakaran ya zo na zancensa sai Uzaifa ya ɗago kai ya dube shi ba tare da fargaba komai ba, sannan ya buɗi baki ya fara magana. Kawai sai ji gaba ɗayan muryarsa ta sauya yanayi, daga muryar maza ta koma ta mata.
Kuma ma wata irin siririyar murya ce mai zaƙi da taushi. Uzaifa ya ce, ni mutum ce kamar ku, kuma na kasance a cikin ayari na fatake masu zuwa wannan birni naku mai albarka don gabatar da ciniki wanda muka saba zuwa yi duk shekara. Amma wannan karan da muka shigo cikin yankin ƙasar ku, sai muka rinka haɗuwa da masifu iri-iri waɗanda da can ba mu san da su ba. A taƙaice dai gaba ɗaya abokan tafiya ta sun halaka, kuma dukiyarmu gaba ɗaya ta salwanta a cikin wani kogi wanda ni kaɗai ce na ƙetare shi. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan dakarun suka cika da mamaki, domin a sanin su sarki Sha'aran ya tabbatar musu da cewa babu wani mahaluki da ya isa ya ƙetare wannan kogi na kadoji, komai jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa. To ya aka wannan tsohuwa ta iya ƙetare shi alhalin babu alamar jarumta a tare da ita ko ƙarfin sihiri? Nan take shugaban dakarun ya fito da wata isgar tsafi ya kara ta a jikin Uzaifa. Sai ga isgar bata sauya launi ba. Kawai sai jinjina kai dubi Uzaifa ya ce, ya ke wannan tsohuwa, ki sani cewa tabbas yanzu na gamsu cewa ke ba matsafiya ba ce. To amma ta yaya kika haye kogin nan na kadoji? Ki faɗa mana gaskiya ko kuma yanzu nan mu halaka ki. Jikin Uzaifa na karkarwa, ya buɗe baki a cikin murya irin ta mace ce, ni kaina ban san yadda aka yi na ƙetare wannan kogi ba, domin na suma a cikinsa sa'ad da na yi arba da kadojin da ke cikinsa. Ni dai kawai na farfaɗo ne na tsinci kaina a bakin gaɓar kogin. Su ko abokan tafiyar tawa akan kogin na ga ragowar sassan jikinsu kadojin na ci. Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya kyalkyale da dariyar mugunta. Sannan ya dubi sauran dakarun ya ce, tabbas wannan tsohuwa ba abokiyar gabanmu ba ce, kuma bata kasance ɗaya daga cikin irin mutanen birnin Darul Husn ba. Maza ku ɗauke ta ku kai ta wajen wakilin sarki ku sanar da shi duk labarin da ta bamu yanzu. Ko da jin haka sai ɗaya daga cikin dakarun ya duba shugaban nasu cikin alamun firgici ya ce, haba ya shugabana, shin ka manta ne cewa kafin sarki Sha'aran ya fita wannan yaƙi ya ce mu tsare ƙofar gari, ya zama na cewa ba shiga ba fita har sai ya dawo daga yaƙi? Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya dubi mai magana ya daka masa tsawa ce, shin kai ne zaka koya min aiki na ko ka ni ne zan koya ma? Faɗin hakan ke da wuya sai aka yi sauri aka ɗauki Uzaifa aka ɗora shi akan doki aka tafi da shi zuwa ƙofar birnin Shimbul. Da zuwansa ƙofar birnin sai aka buɗe ƙofar suka shiga, sannan aka mai da ƙofa aka rufe. Dakaru biyu ne ke tafe da Uzaifa, ɗaya na riƙe da dokin da aka ɗora Uzaifa a kai, ɗaya kuma na biye da su akan wani doki daban. Tun daga bakin ƙofar Uzaifa ya ga an tanadi dakarun yaƙi a jere sahu-sahu riƙe da makaman yaƙi don tabbatar da tsaro. Sannan an tanadi waɗansu irin manya-manyan karnuka da kuraye da damusoshi da zakuna barkata waɗanda aka sihirce su sai kai kawo suke a cikin garin gaba ɗaya. Suna ta shinshine-shinshine. Kai da gani ka san cewa koya suka ji ba su aminta da mutum ba, nan take za su ya galgala shi. Abin da ya ɗore Uzaifa kai shine waɗannan mugayen dabbobin suna ta zuwa suna shinshina dakarun da ke masa rakiya, amma shi ko ɗaya bai raɓe shi ba. Kawai sai a je zuciya game da hamdala a cikin ransa, domin ya san cewa kawai Allah ne ya tsare shi. Haka dai aka ci gaba da tafiya da Uzaifa har aka iso fadar sarki Sha'aran, wacce aka ƙawata ta ainin tamkar ba a duniya take ba. Duk inda suka zo ba a yi musu shamaki, sai dai a ba su hanya su wuce har suka isa cikin ainihin fadar, inda suka yi arba da wani garjejen mutum zaune akan karagar mulki. Fadawa da sauran mutanen gari sun kewaye shi ana tafiyar da harkokin mulki. A gabansa an ajiye wani katon gasasshen rago, sai ya ga nama yake da hannu yana ci har ya kusan cinye shi duka. A gefen hagunsa kuma wani ɗirkeken tulun giya ne. Idan ya ci naman mai yawa sai ya ɗaga tulun sama da hannu ɗaya ya kwankwaɗa, sannan ya ajiye shi ya ci gaba da cin nama. Yayin da Uzaifa ya ƙare wannan mutum kallo sai ce a ransa, haƙiƙa musulunci addini ne mai tsafta. Yanzu banda kafirci da jahilci, ya za a ce wanda ke shugabantar mutane shine yake irin wannan cin abinci na rashin ɗa'a a gaban jama'arsa, kuma yana mugunci kamar jaki? Sa'ad da shirgegen mutumin ya hango an nufo gare shi da baƙon mace tsohuwa, sai ya wurgi da cinyar da ke hannunsa ya fasa tulun giyar da ke gabansa, ya miƙe tsaye cikin fushi ya dubi dakarun biyu da suka zo da tsohuwar, ya daka musu tsawa suka firgita ainin, suka ji kamar hantar cikinsu za ta fito waje. Mutumin ya ce, saboda me kuka shigo da baƙuwar mace cikin birnin nan? Shin kun manta ne da dokan mai girma Sha'aran kafin ya bar gari ya tafi yaƙi?
Kafin ɗaya daga cikin dakarun ya buɗi baki ya ci wani abu, sai Uzaifa ya ga ɗaya daga cikin dakarun da ke cikin fadar ya fito tsakiyar fadar, ya dubi shirgegen mutumin ya ce, ya kai wakilin sarki, kai sani cewa ai wannan tsohuwar ba baƙuwa bace a garin nan. Ta fi shekara 40 tana fatauci a tsakanin manyan ƙasashen da ke wannan nahiya, kuma asalinta ma haifaffen nan ƙasar ce, sunanta Ishal ibn Sauraf. Ko da jin wannan batu sai wakilin sarki Sha'aran ya shiru, yana mai kallon badakaran wanda ya kasance shi ma ya fara manyanta, ya ce, ya kai Humzalu, ka sani cewa sarki Sha'aran ya aminta da kai anan, da haka ka tabbatar da cewa wannan abu da kake shirin yi babu matsala cikinsa. Ni kan ba zan baiwa wannan tsohuwa masauki ba a nan fada, sai dai kai ka sauke ta a gidanka, kuma duk wani abu da ya biyo baya wanda ba daidai ba, ba laifina ba ne, laifin na kanka. Ga dai mutane su ne shaida, shin ka yarda da haka? Humzal ya gyaɗa kai ya ce, na amince da haka. Wakilin sarki Sha'aran ya ce, ai shikenan, yanzu sai ka tafi da baƙuwarka zuwa gida, domin na fuskanci cewa galabaice take kuma akwai yunwa da ƙishirwa tare da ita. Cikin murna tsoho Humzalu ya dubi wakilin sarki ce, godiya nake ya shugabana. Nan take Humzalu ya kama dokin da Uzaifa ke kai ya ja shi, suka fice daga cikin fadar a lokacin da kowa ya bi su da kallo. Bayan Humzalu ya nisa ga barin fadar, suna ta tafiya cikin gari har ya zama na cewa sun kai can ƙarshen gari inda babu gida gaba, kuma ɗayansu bai ce uffan ba, amma zuciyar Uzaifa a cike take da wasu wasi game da mamaki. Sai ya gyaran murya da nufin ya ce wani abu. Carab sai tsoho Humzalu ya tara numfashinsa ya ce, haba ɗan uwana, mai kake ci ne har na baka na zuba? Ka ƙara haƙuri kaɗan, saura ƙiris mai isa gida. Ko da jin wannan batu sai Uzaifa ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma ya cika da tsananin mamaki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face sauyin muryar da ya ji, wadda ta zo daidai da ta aljani Huraisul Marwas. Uzaifa ya shiru bai ce komai ba har suka iso wani ɗan ƙaramin gida wanda shi kaɗai ne gidan da ya rage a wajen gaba ɗaya. Gidan a kewaye yake da katangar itatuwa, kuma a gefe ɗaya an yi wani ɗan ƙaramin garken dawaki da dabbobi ana kiwo. Da isassu ƙofar gidan sai Humzalu ya tsaye da dokin Uzaifa ya sauko, sannan ya shigar da dokin cikin garken ya ɗore shi, ya dawo wajen Uzaifa ya kama hannunsa suka shiga cikin gidan. Da shigar su Uzaifa ya arba da wani dattijo kwance a ƙasa an ɗaure shi ta da igiya a hannu da ƙafa. Ko da ya dubi tsohon da kyau sai ya ga kamar sa ɗaya sak da tsoho Humzalu wanda suke tare tamkar an tsaga kara. Cikin razana Uzaifa ya dubi Humzalu ya ce, wane ne kai? Maimakon Humzalu ya ce wani abu sai kawai ya buɗi baki ya kira sunayen Ubangijin Musulunci tsarkaka. Nan take kamanninsa suka juye zuwa na aljani Huraisul Marwas. Saboda tsananin mamaki Uzaifa bai san sa'ad da ya bushe da dariyar farin ciki ba. Shi ko Humzalu da ke kwance a ƙasa a ɗaure sai ya dinga raba idanunsa a kansu cikin matuƙar tsoro. Aljani Huraisul Marwas ya dubi Uzaifa ya ce, barkanmu da sake saduwa ya kai ɗan uwa. Idan baka manta ba dama na gaya maka cewa ba za ka iya shigowa cikin birnin nan ba kai kaɗai, domin ni na san abin da kai baka sani ba. Uzaifa ya gyaɗa kai ya ce, tabbas na gamsu da haka. Yanzu dai kafin kai mun bayanin komai ina son na nemi wata alfarma guda ɗaya wajenka. Ina da tambaya zuciyata wacce nake son ne maka ita tun a wancan lokaci da muka haɗu. Ina fatan za ka bani amsar ta yanzu. Da jin haka sai aljani Huraisul Marwas ya murmushi ya ce, faɗi tambayar ka na ji, da izinin Allah zan baka amsar ta. Uzaifa ya gyaran murya ya ce, tambaya ta ta farko a gare ka ita ce, menene dalilin da yasa ka kafa min dokoki guda uku a lokacin da muke yin tafiya tare? Tambaya ta biyu ita ce, menene dalilin da yasa na ga hawaye yana zuba a idanunka bayan mun yi sallama ka tafi sa'ad da ka waigo muka haɗa idanu? Tambaya ta uku wacce ita ce ta ƙarshe, menene dalilin da yasa ka yanke tafiya tare da ni bayan na ceci rayuwarka a cikin kogin Kadoji? Lokacin da aljani Huraisul Marwas ya ji waɗannan tambayoyi guda uku sai ya ajiye zuciya sannan ya ce, dangane da tambayar ka ta farko ba wani abu ba ne yasa na kafa maka waɗannan dokoki ba, sai domin na jarraba iyakar bajintarka na ga abin da za ka iya yi wanda ni ba zan iya ba a matsayina na sadokin jarumin da babu kamarsa a can ƙasanmu. Ina mai sanar da kai cewa fiye da shekaru 40 baya na sha jarraba zuwa nan birnin domin na yaɗa addinin Allah, amma sai na kasa shigowa duk da cewa ina neman taimakon Ubangiji.
Al'amarin da ya matuƙar bani mamaki kenan, na tambayi mahaifinmu abin da ya sa na kasa shiga birnin Shumbul. Amsar da ya bani ita ce ba zan taɓa samun damar shiga birnin ba har sai na jira zuwa wani lokaci nan gaba da wani jarumin bil'adama ɗan uwana musulmi da zai je birnin don ceto rayuwar dakarun ƙasarsu da kuma wata kyakkyawar budurwa da aka tsere ta tun tana yarinya ƙarama a birnin. Mahaifin na ya bani labarin ka kuma ya tabbatar min da cewa ka fi ni jarumta, juriya da haƙuri. Al'amarin da ya matuƙa bani mamaki kenan, na ce ni ku duk sa'ad da Allah ya haɗa mu sai na jarraba jarumtakarka, juriyarka da haƙurinka. Dokokin da na kafa maka guda uku su suka bani dama na ga iyakar waɗannan abubuwa guda uku. Ina mai sanar da kai cewa mahaifinmu shine sarkin musulmin aljanu na birnin Hairar Salas, kuma mu huɗu ne 'ya'yansa, kuma duk ya raba mu zuwa nahiyoyi huɗu na duniya domin mu yaɗa addinin musulunci. Har yanzu babu wanda ya gama samun nasara cikinmu, kuma mahaifin namu ya ce da mu kada mu kuskura mu koma gida face da biyan buƙata, ko da kuwa rayuwarmu za ta salwanta. Yanzu haka na samu nasarar kafa addinin Allah ƙasashe 140 da ke wannan nahiya taku, a cikin ƙasashen har da birninku na Darul Husufa. Ka sani cewa halin yanzu saura ƙasashe 760 a wannan nahiya taku. Damuwa ta shine abu ne mawuyaci na samu nasarar kafa addinin Allah a sauran waɗannan birane kafin zuwan ajalina. Game da tambayar ka ta biyu ita ce dalilin da yasa na fuskanci cewa ku bil adama Allah ya muku baiwa irin wacce mu aljanu ba mu da ita, kuma har abada ba za mu same ta ba. Wannan baiwa ba ta komai bace face ta ikon sarrafa mu kanmu aljanu, kaifin basira da kuma matsayi a wajen Allah. Sanin cewa har abada ba zan zama mutum ba kamar kai shi yasa na ji ina sha'awar baiwar da kake da ita, kuma rashin samun ta yasa hawa ya zubo daga idanuna, domin na san cewa ba zan taɓa taka matsayin da ka taka ba. Dangane da tambayar ka ta uku kuwa, dalilin da yasa na yanke tafiya tare da kai bayan ka ceci rayuwata shine inda ban riga ka shiga cikin birnin nan ba, na zo gidan wannan mutumin na ɗore shi ba, kuma na juye zuwa kamanninsa, da sai asirinka ya tona a fadar sarki Sha'aran, kuma ƙarfinka ba zai ƙwace ka ba a wajen. Kaga kenan sai da hikima da basira sannan za ka samu nasarar gabatar da abin da ka zo yi a nan birnin. Sai bayan ka samu taka nasarar, sannan ni ma zan samu nasarar yaɗa addinin Allah a ƙasar gaba ɗaya. Wannan yana nufin kenan sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan kowannenmu zai samu nasarar abin da ya sa gabansa. Lokacin da Huraisal Marwas ya zo na zancensa, sai kawai suka ji tsoho Muzali ya bushe da dariyar mugunta. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan, duk su biyun suka zuba masa idanu. Humzali ya ce, yanzu kuwa tunaninku don kun kama da kun tsare ni a nan asirinku zai rufu, kuma za ku samu nasarar yin abin da ya kawo ku ƙasanmu? Tabbas kun yi babban kuskure kuma kun yaudari kanku, domin ba za ku taɓa samun wannan nasarar ba ko da a mafarki kuwa. Ina mai muku bishara da cewa irin tsananin tsaron da sarki Sha'aran ya shirya cikin wannan birni namu ya wuce gaban tunaninku, musamman a can kurkuku da kuma gidan gonarsa da ke can bayan gari, inda ya ɓoye sarauniyar kyawawan matan duniya kuma tauraruwar taurari wacce yake shirin aurenta bayan ya gama cin ƙasar ku da yaƙi, wato Lahaira. Kafin tsohon Zali ya gama rufe bakinsa, tuni Huraisal Marwas ya shafe shi da gefen fuka-fukinsa guda, sai kife a ƙasa sumamme. Ko daga nan haka sai Uzaifa ya daka Huraisal Marwas tsawa ya ce, shin baka yi tunani ba ne har da za ka yi gaggawar sumar da wannan mutumin? Ai inda tsautsaye da tuni ka halaka shi. Idan ya mutu kowa zai sanar da mu inda kurkukun garin yake da inda gidan gona yake, kuma ta yaya za mu iya zuwa wurare biyu kai tsaye har mu shiga ciki a kwanciyar hankali ba tare da mun fuskanci wata matsala ba. Ma sauraron mu, a nan za mu sa aya a cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.